Idan na rasa aikin nan, kai kanka ka san me zan iya aikatawa. Wallahi azimu na san ɗaure ni za a yi.
Kar ka ɗauki wannan matakin, oga.
Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne. Domin bikin duniya a nan ake yin sa kuma a nan ake gama shi. Da haka zan yi abin da ya kamata.
Yanzu shikenan, saboda ni ba ni da lafiya kake wulaƙanta ni, kake tozarta ni haka?
Ni ba na wulaƙanta ɗan adam, ba kuma zan fara akan ki ba. Amma dole ne kai na mafita.
Wani irin mafita?
Aure nake nema.
Aure?
Duk faɗin duniya mazan ga nan an taso daga masallaci kamar an taso fari daga gona, ta rasa wanda za ta so sai talaka.
Wai Abbas, me kake a ƙofar gidan nan? Ba mun gan magana ni da kai ba?
Ba me ke nufi da ni ne?
Yanzu dan Allah Abbas, tsabar cin amana. Ƙawata ce fa Asma'u.
Ko da ko ina so in auri kawar matata, shi ne ci amana?
Ka farka da wani mafarkin da kake Abbas, ba zan taɓa auren ka ba.
Ki ta zama dai a wahala, idan kuma kina kiran wahala, to wahala za ta riske ki. Wallahi za ki haƙuri ki tafi gidanku ki riski wahalan, ba a nan gidan ba.
Ni fa lamarin ka bani mamaki yake. Wai baka tunanin ranar da Asma'u za ta gane?
Menene ake tunanin kar in gane?
Ai na gaya ma yaron nan a tsaye yake, ba zai taɓa canja halinsa ba. A sannu za ka gane cewa wannan yaron mugun matsiyaci ne.
Malam Sani! Talaka banza, talakan wofi.
Da talaka da mai kuɗi duk na Allah ne.
Kashe su ake. Kai kan kan.
Ita rayuwa malam ba za ta yi ba sai ka gagara abokin hamayyarka. A shirye nake na salwantar da tawa rayuwar don ganin na kawo ƙarshen maƙina.
Da kuɗi, da gobara, da maciji, da talaka. Kisa shine daidai da su.
Sanin gobe.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi ne 27. Kai ma dai ka faɗa, Barista Salim. Ni fata wa matar har roƙata ne ta dinga min koda snacks ne na dinga zuwa da shi office, saboda ba da sha'awar cin abincin sayarwa. Amma da buɗe bakin ta sai cewa tai za ta gaya wa mai aikinta ta dinga yi min. Tsanin takaici ya saka na ce ta bar shi kawai, zan dinga siya a waje. Kuma yar aikin ta ce take min, sai ka ce ita nake aure. Duk ran da na ɗibo gajiya na buƙaci ta haɗa min ruwan wanka, sai dai ka ji ta shiga ƙwallawa ya aiki kira, "Halimo, zo ki haɗa wa Honi ruwan wanka." Ya ƙara shi magana yana kwaikwayon muryarta. Kuma ya iya sak. Idan kana wajen ofis ɗin ka ji muryarsa, za ka zaci ko ita ce ta yi magana. Hakan da ya yi masifar ba su dariya, hatta da Noel da ba wata Hausa kirki yake ji ba. Amma yana fahimtar inda hirar ta sa gaba, sai da ya dara. Barista Hafiz ya tsagaita da dariyar da yake yi ya ce, "Ai naku duk mai sauƙi ne. Matsala ce ta abinci, idan na gidanka bai maka ba, gashi nan burjik a gari, sai ka zaɓa ka darje. Ni babban matsalar gidana, mata ta ba abin da ta iya a shimfiɗa. Alhaji bata da gyara jiki. Kullum tana hanyar ɗaye fata jiki. Tsaba kuɗi skin ɗin da take yi, har fata jikinta ta dawo tamkar ta jinjiri 7 ne. Amma can ƙasan nata salam ba test. Idan na bata kuɗi a gyara min majiyar daɗi na, sai dai ta karɓe min ƴan kuɗi ta siyi min gyara fata. Na rasa wace irin mata ce. Tun ina ƙorafi har na gaji na zuba mata ido. Ai ba banza ko ga ina ƴan tsalle-tsalle na ba. Dole ce ta saka ni, domin ba na samun gamsuwa a gidana." Barista Noel ta taɓe baki game da faɗin, "All women are the same. Nawa mata ma hakan yake. San ba ta bani kulawa, aikin ta yafi ni muhimmanci. Kullum aiki yayi mata yawa. Ina so in haihu, amma ta ce not now. Ban san sai yaushe take so ba. I'm swear to God I'm tired with her. Na bata only 3 months, idan bata canza ba, za mu divorce. I can't continue to sit like that. Kamar matan duniya sun kare." Barista Kamal da mamakin furcin Noel ya yi mishi yawa, sai da kai da farta. Ashe dai iri irin waɗannan matsalolin ba matan Hausawa kaɗai ba ne, har da naku. Ina ta namu ne kaɗai masu matsala. Ashe har da naku suna taɓawa. Dariya Noel ya yi don magana Barista Kamal ba ƙaramin bashi dariya ta yi ba. Ina ne babu matsaloli a zamantakewa aure? Duk wani hira da suke zubawa, Barista Suleiman ya kasa kunne yana sauraron su. Sai da kowanne sai gama korafin tashi matsalar. Kana ya samu damar furta, "Zamanin mu a yau, ba kowane gidan aure ne zaka shiga ba tare da ka tarar da wasu 'yan matsaloli ba. Zamantakewa aure dama ta gaji haka. Dole sai an yi haƙuri. Idan da akwai inda matarka ta kuskure, sannan a hankali zaka dinga lura da ita, haɗe da nasiha har ta gyara. Ka san mata 'yan rarrashi ne." Dukan suka yi dariya kafin Barista Hafiz ya ce, "Ni fa na yi deciding aure zan ƙara. Na raba ka abokina, baka san irin wacce zaka ɗauko ba. Ani tun daga kan Basma ƙarin aure ya fice min are. Bana tunanin ko a nan gaba zan ƙara aure. Duk da ban san abin da Ubangiji ya shirya min a gaba ba." Kafin wani daga cikinsu ya sake magana, Barista Salim ya duba agogon hannun shi yana faɗin, "Kai, it's getting late fa. Remain only 5 minutes a koma kotu. Ku tashi mu tafi." Kowannen sai ya miƙe, Barista Noel ne ya fara ciro 20K ya saka a basket ɗin abincin. Yana faɗin, "Gana cin abinci mai daɗi da na ci, a kai ma madam, my big thanks to her." Daga nan kowannen su ya ciro 20K daga pocket ɗin shi ya saka.
Duk da Barista Suleiman ya ce su ɗauki kuɗin su, ba wanda ya bi ta kanshi. Sai ma ficewa suka yi daga ofis ɗin. Dole Barista Suleiman ya kira Malam Bala, ya ce maiwa da Salma mamas ɗinta, sannan waɗannan kuɗin tukwici ne daga abokan aikinsa. Wayar da Yazid Talba ya bawa Zakiya, Rufaida ta ɗauka sa'ilin da za ta tafi school. Yanzu ita da Hafsa sun fara karatu a State Polytechnic, sai da suka kammala lectures, kasancewar course ɗaya suke yi NCE. Sabon SIM card Rufaida ta siya a hanya, ta cire wanda Yazid ya saka wa Zakiya, ta yi dialing namba ɗin shi. Sai da ta jira masa kira uku kafin a na huɗu ya picking. Har ta fitar da ran zai ɗauka. Cikin zazzaƙan muryar nan tasa mai saurin sace zuciyar 'yan mata, ya ce, "Hello." Sai da Rufaida ta ji wani irin bugawar zuciya kafin ta daidaita nutsuwarta. "Dan Allah, ina magana da Yazid Talba ne?" "Kwarai kuwa, wace ce ke?" "Babu buƙatar sanin wace ce ni ta waya kawai. Ina son haɗuwa da kai face to face. Akwai muhimmiyar magana a bakina wacce ya dace a ce zuwa yanzu ka san da ita." "An gaya miki mahaukaci ne ni da za ki kira ni ba tare na san ki ba? Ki ce kina son gani na kai tsaye na amince miki, sai ka ce wani gida humi. Look malama, ba na son salon yaudara irin naku na matan bariki. Wato an haɗa baki da ke a cutar da ni dan an gani womanizer ko? To bari ki ji, duk iskanci na bana neman macen da ban santa ba, domin ina son raina da lafiyata. Don haka ki koma gurin wanda ya saka ki wannan aikin. Ki faɗa masa Yazid Talba ba sakare ba ne. Abin da kake tunani Yazid ba shi ba ne ba. Ni yar uwar budurwarka ce Zakiya, yayar Rufaida. Na kira ka ne domin na faɗa maka wata. Ki dalla dakata. Ba da budurwa mai wannan sunan. Mace ɗaya ce na sani, na kuma riƙe sunan tamkar rai da ajali. Ita ce ruhi na Salma Sadauki. Don haka karki ƙara kira na, ballantana haƙƙi alaƙanta da wata 'yar iska watsatsiya." So sai waɗannan kalaman na Yazid suka ɓata wa Rufaida rai. Shin har akwai wani ɗan iska watsatsi ne sama da shi da har yake da bakin kiran Zakiya da waɗannan sunayen bayan shi ne sanadin watsewarta? Lalle sai yau ta ƙara yadda da namiji mai yaudari ba shi da kunya. Raya ɓace ta amsa shi da cewa, "Kaga Yazid Talba, ni ban kira ka don mu dinga musayi yawu ba. Na kira ka ne domin na sanar da kai cikinka da Zakiya take ɗauke da shi. Ka sani nan da watanni 6 masu zuwa za ka fara amsa sunan Abba. Don haka saurari zuwan ɗanka ko ‘yarka, bakin mayaudari azzalimi wanda babu abin da ya saka a gaba sai ɓata ‘ya'yan mutane. Da sannan za ka ga mummunan sakayya. Idan Allah ya isa haka, an gaya miki ni kaɗai ne kwartan ƙanwar taki da zaki wani liƙa min cikin jikinta? Wallahi ki je can ki nemi ɗan iskan da ya mata ciki, ba dai ni Yazid ba." Cap ɗi can. Lalle ko Yazid baka da mutunci. Ka yaudari yarinya ka raba ta da budurcinta, sannan ka ce baka san zancen ba? Za ka iya rantsuwa da Ubangiji ba kai ne mutum na farko da ya fara sanin Zakiya ya mace ba? Ba sai na rantse ba, domin da shara ta da iskanci na san me rantsuwa take nufi. Ni ne na fara tarayya da ita, amma tun daga ranar ban ƙara haɗuwa da ita ba. So ɗaya shine zaki ce har ciki ya shiga? Mata nawa ne ni na fara hawan su, ba su yi ciki ba sai ita. Ban yarda da wannan cikin ba, don haka kar ki ƙara kira na, ko kin kira ba za ki ƙara samun wayata ba. Domin muna gama wayan nan da ke zan yi blocking nan baki. Daga ke hakan wata take da yake kirari a kanta, ba da wata alaka da ku. Budurcinta da na karɓa ta na bata diya abinta. Don haka sai an jima. Ina ƙara shi magana ya datse kira gami da danna Rufaida a block list. Wasu hawaye masu ɗumi suka dinga fitowa daga idanuwar Rufaida suna bin kumatun ta biyu. Hafsa da ke gefenta ta ji duk yadda ta kasance tsakaninta da Yazid. Ta dafa kafaɗa da cikin sanyin jiki da na murya. Ta ce, "Ki yi haƙuri yayin Rufaida, ki daina kuka, duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Duk abin da Yazid Talba yawa Zakiya, Allah ba zalimin sarki ba ne, zai bi mata haƙƙinta." Dole ne kuka Hafsa, domin duk abin da ya faru da Zakiya ni ma ina da sa hannu. Duk lokacin da ta fara haɗuwa da Yazid Talba ya ba ta waya, da ban ƙarfafa mata gwiwa ta karɓi ta yin soyayyarsa ba, da duk hakan bai faru da ita ba. Da lokacin mun yi amfani da shawarar da kika dinga bamu. Da yanzu muna tare da Zakiya a school, duk cikin mu Zakiya ta fi mu son ci gaba da karatu. Sai gashi mu muna makaranta, ita kuma tana ƙunshi a gida. Wallahi ina tausayin rayuwar Zakiya, domin da gudunmawa ta shiga wannan halin bakin cikin. Kuma menene ya Rufaida? Kaddara ta riga fata. Mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya sauke ta lafiya. Karatu kuma da ke gani baya wuce mutum da tsufansa. Idan Allah ya sauke ta lafiya ta gama shayarwa, sai ta ci gaba da karatunta. Kowanne bawa da kalar tashi kaddara. Haka ne, Rufaida ta farta a taƙaice, kana suka nufi bakin titi, suka hawa a daidaita suka nufi gida. Zuba mata idanuwa yayi sosai, ransa ya ɓaci da maganganunta. Ba tare da ya ce mata ufan ba, ya bar mata falon. Cikin gadara da jin cewa ta isa ta fara magana. "Dole kai min banza ai, tunda na faɗi gaskiya. Wallahi duk wanda ya ci amana ta na bar shi da Allah. Tunda ni babu maza nake yi ba." Ta faɗa tana jin wani guntun tsaki, sannan ta bi ɗin. Rahinan na komawa sashin Hajiya, ta tar Habbatul ta shirya Amal, tana hannun Hajiya tana wasa. Kallon ta Hajiya ta yi tun daga sama har ƙasa ta ce, "Menene haka Rahinat? Ta yaya kika fita babu dan kwali babu hijabi? Ko baki san kin zama budurwa ba ne ba? Duba da samarin da ke gidan na aikin san ba mu kaɗai ba ne ba." Zuru zuru Rahinat ta yi tana kallon Hajiya. Daga baya kuma sai ta buɗe baki ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba zan koma ba." "Yawa yarinya kirki. Aikin zama budurwa, kai ki ƙara fita da vesa. Maza ƙarasa shiryawa ku zo ku tafi." "Insha Allah Hajiya," ta faɗa tana ƙarasawa ɗakin. Ta shirya cikin kayan makaranta.
Ko da suka fito, sai da suka biya sashen dattijo suka gaishe sa, sannan suka nufi hanyar fita. Nan suka nemi abin hawa, sai da Batul ta ajiye Rahinat sannan ta wuce. Ko da Rahinat ta karasa makarantar, directly office ɗin principal ta wuce, tana karasawa ta gaishe sa. "Ina fatan yin karatun debate ɗin da za ku yi yanzu." "No, sir." "Rahinat, how can you become expert when you don't practice?" "Sir, ban san me koya min ba." Karɓa ya a gaggauce mata bayani. Ko da ta karasa aji, ta ci gaba da maimaitawa, duk da ƙirjinta ke faman bugawa. Ganin anya za ta iya kuwa? Yau Amina da ta shigo ajin sai da ta yi mocking ɗinta, amma Rahinat bata kula ta ba. Wata sabuwar koma aka kawo, ko da ta ga shigowar Rahinat kawai ta ji ta burge ta. Ɗaukar jakarta ta yi ta koma kusa da desk ɗin Rahinat. Ganin kaf ɗin ajin kowa da partner ɗinsa a desk, amma ban da ita. Tana zama ta miƙa wa Rahinat hannu. Mamaki ne ya kama Rahi duba da ita bata kyamace ta ba. "I'm Aisha Lado." Murmushi Rahi ta ce, "I'm Rahinat Abdullahi." "Wow, beautiful. If you don't mind, can we be friends?" Murmushi Rahinat ta haƙuranta na fitowa ta ce, "Why not?" Amina da wasu 'yan ajin kowanne ya ji haushi, sanin Aisha 'yar gidan minista ce. Kowa jira yake yi ta kula sa, amma ta kula wannan bakawai yarinyar. Amina ce ta tashi ta zo sai ɗin nasu ta ce, "Aisha, me zaki da wannan daƙiƙiyar yarinyar? Common English she can't speak. Wallahi ko sunanta bata sani ba da ta zo." Wani kallo Aisha ta yi mata sannan ta ce, "And then? So what? We all learn by practicing. Mu ma bamu iya ba, makaranta ta koya mana." Riƙo hannun Rahinat dai da idan ta ya cika da hawaye. "Don't cry, my friend. Please, we are all learning. Insha Allah sai kin zama ɗaya daga cikin brilliant or gifted student." Rahina ce ta ce, "Thank you." Haka yan ajin kowannen su ya ji zafin maganar da Aisha ta yi. Karɓar takarda hannun ta yi ta ga debate da za a yi ne. Ba haka zaki bi, Rahinat. Nan dai mata bayani yadda za ta fahimta sosai. Ta ji daɗi har cikin ranta, sannan ta yi mata godiya ita ma. Kusan da aka fara fito da ɗaliban da za su wakilci makarantar, Rahinat ta ji har da sunanta, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Aisha ce ta ƙarfafe ta ta fita. ‘Yan class ɗin sai dariya suke mata, sanda aka ce ai ita za ta fara yi. Abin mamakin da ita ma Rahinat ba ta taɓa tunani ba, sai gashi ta yi cikin harshen Turanci, ko gyara ba a yi mata ba. Duba da wasu daga cikin 'yan ajin duk an gyara musu. A nan aka tantance wanda za su wakilci makarantar har da Rahinat. Duk da ta ji tsoro daga farko, amma daga baya sai ta ƙarfafa kanta, cike da murna da zumuɗi. Ko da ta koma gida, wanke-wanken da ta gani Hajiya ta fara, ta yi saurin karɓa tare da rungume Hajiya ta baya. Tana nuna mata an zaɓe ta a cikin wanda za su yi debate da wasu makarantun. Wani su sanya murmushi ne ya kuɓucewa Hajiya. "Alhamdulillah, wannan ranar nake ta roƙon Allah, gashi nan ta fara zuwa. Ina miki fatan alkhairi a duk rayuwarki. Allah ya sa al'umma su yi alfahari da ke, Rahinat." Wani zazzafin hawaye ta ce ya fara bin fuskarta. Kallon Hajiya ta ta durƙusa kawai ta fashe da kuka. Rungumi ta Hajiya ta ce, "Menene na kuka saboda Allah?" "Hajiya ta, I love you," shine abin da ta ce. Dariya Hajiya ta yi, tana jin wani sanyi da ba zai misalta a faɗa ba. "Ki je ki wanka ki huta. Amal ma na sata abin wasanta, sai ki zo ki ci abinci." "Dan Allah Hajiya, ki bani in yi wanke wanken, wallahi ba zan iya barin ki da shi ba." Ba ta yi da ba su da yawa, karɓa ta yi su. Ta gyara kicin ɗin sannan ta yi wanka. Ta karɓa Amal hannun Hajiya ta ba ta madara. Ta canza mata famfas da kaya. Sosai Rahina ta zuba mata ido, tsantsan kamar ta da Aba take gani. Duba da Aba ya fita haske, amma kana ganin Aba to tabbas kaga Amal. Murmushi take yi da irin gwalangwalan nan na yara. "Hajiya, kinga ta gane ni sai dariya take min." To Rahina, ta yaya ba za ta gane ki ba? Wannan hidima da kike mata. Daga haɗuwar ku kin bata abinci kin canza mata kaya. Allah ya ƙara muku albarka. Amin Hajiya, bari na shirya Islamiyya kar na makara. Ta faɗa tana shigewa ɗakin su. Ke Shatu, na sake ki saki ɗaya. Wannan ƙazanta taki ta ishe ni. Haba, yarinya sai ƙazanta tsiya, bakin ki wari, wandan ki wari, babu abin da kika iya sai fitsara. Malama, fito ki bar min gidana. In je ina? Kwaran ku tsaya har babu inda zan je, wallahi babu inda zan je. Kuma yi maganar wari da kake yi, kai ba ka yi, kai ma ai kana yi. Ni ke gaya wa magana? Ina zuwa, ya faɗa yana shiga ɗaki tare da ɗauko na danƙo. Sosai ya shiga zuba mata tana ihu. Jin ihun da ya sa makota shigowa. Da kyar suka ƙwace ta, kuma Yahaya ya tuburi akan sai ta bar masa gida. Haka dai wasu mata suka taimaka mata suka kai ta har gidan Inna Shatu. Ni inna, me nake gani haka? Shatu, menene haka? Waye da keki? Ina mijin naki? Kai ki shigo haka dan ki daga mun hankali saboda Allah? Ni kin dame ni da ihu aka. Saki na yayi. Dafe ƙirjin ta Inna Shatu ta ce, "Na shiga uku. Saki. Saki fa kika ce. Wannan yarinya an yi shegiya. Kika bari ya sake ki yanzu? Shikenan zaki ja min ai dariya. So yake makiya su yi min dariya? Ki daina min ihu, ki bani na ji da abin da yake damuna." Cewa Shatu tana kuka. "Daman ke kika cuce ni, da kin bani da idi na kika zalunci Rahi, kika ƙwace mata saurayi. Ga nan ya sake ni." Dattijuwa ce zaune akan sallaya cikin rigar, tana kuka ƙasa ƙasa. Addu'o'i take sosai, amma duk bai shigo bata gama ba. Na ce ka yi haƙuri mana. Cikin jan idanunta da hawaye da ya bata mata fuska ta ce, Ba zan yi ba, in dai haƙuri ne na yi. Ka zalunce ni Modibo, na gaji da kun samun bakin cikin da kake yi, ka sauwaƙe min in tafiya ta. Haba Fulani, me kawo wannan magana kuma? Kun cuta min kai da iyalinka. Diyata ta fara an salwanta min ita. Ta bi dan ta nuna wanda take so kawai dan babu Fulatani ba ne kuka tsane ta, kuka ce babu ku babu ni da iyata. Har ta mutu ba kwa kula ta. Ta fara kuma kuka kashe ta. Yau shekara 50 a duniya ban sani ba ko ta mutu ko tana raye. Ki yi haƙuri Fulani, na yi nadama. Kunya ce duk ta ja min, ta faɗa tana ban masa bukkar. Dan ban da ya kaure tsakanin Safara'u da Zainab shine ya saka sama mafitowa. Ku yi wasu irin jarababbu ne, tunda kuka zo babu zaman lafiya. Dattijo ma sai da ya fito ransa a mugun ɓaci, gani yadda suke kokowa akan kaza, kowace tana ja. Zainab ce ta jawo gashin Safara'u tana faɗin, wallahi ba zan ban miki ba. Na gaya miki ba zan ban miki ba, ai mijina ne ya siyo. Maryama ta shige faɗin da ta ji ne ta yi yawa, haka ya saka ta shiga faɗin nasu. Mamaki ne ya kama ta ganin kamar kazarta dan ga wasu kayan miyan ayashi. Ba za ku bari ba, dattijo ya faɗa ransa na ƙololuwar ɓaci. Wannan kayan firij ɗina ne ai, wani ne ya sato su? Safara'u ce ta yi saurin sakin sa ƙasa ta ce, Zainab ce. Wallahi ƙarya take yi, ita ce ta sato. Wani mugun kallo mama ta yi musu cike da takaici da jin kunya. Ta ɓangaren dattijo ma juyawa yi. Dan idan ya tsaya ba ƙaramin soyuwa zuciyarsa za ta yi ba. Wato har kun samu damar shigan min kicin an fara sato min kayayyaki ko? To wallahi ba za ku ci ba. Ta faɗa tana ƙarasa a gurin ledar. Ta ɗauka tare da jan kazar da ke hannun Zainab ta yi waje. Wata mugun harara Zainab ta bi Maryama da ita. Allah ya isa na Safara'u. Duk ke kika ja mana mayya kawai. Ke ce babban mayya banza barauniya. A gaban surukanki an kama ki kina sata. Abin kunya wallahi. Babbar jami'a ce da ke cikin garin. Da yawa daga cikin ɗaliban suna cikin ajujuwansu suna ɗaukar darasi a gurin malamansu, inda wasu ke gefe zaune suna jiran lokacin lecture ɗin su shiga. Wasu kuma suna hostel suna baje kolin su. Budurwar yarinya fara mai zubin Fulani ce zaune kusa da wani matashi da a shekaru ba zai wuce 22 ko da biyar ba. Kana kallon yaron kasan ɗan gidan masu ƙasar ne, wato ɗan gidan wani attajirin. Hannun yarinyar da ya ambata da Fatima ya kamo. Matse hannun yayi yana wani shashafa shi. Sosai ta shiga yanayi sakamakon wannan abin da yake yi mata. Cikin kuma zafin nama na ga ta fuske hannunta tana faɗin, Abdul, wanda zaka turo gidanmu? Ka gani wannan abubuwan ban saba da su ba. Haka nan ka taɓa min ƙirjina. Kuma na gaya maka haramun ne wannan. Yana daga cikin abin da kullum Hajiya ta take min faɗa a kai. Yau idan yayana ya gani ina wannan abin zai iya karya ni. Idanuwansa ya zuba mata, sannan wata ƴar bazawarar dariya sannan ya ce, Fatima yake ko Batul? Yanzu ke idan aka ce na aure ki sai ki ce na'am? Shekarar mu 4 a jami'an nan, ina da tabbacin muna kan gangarar gamawa. Duk classic babies ɗin da ke makarantar nan sai na rasa da wacce zan aura sai ke? Mun yi kiss, mun yi hug, menene ba mu yi ba? Sex ne kaɗai ko? To idan na aure ki menene zan aura raguwa? Ko kina tunanin ni kaɗai ne nake haka da ke? Yanzu haka ma ke ba bajin bace ba. Dan tunda kika amince muka yi kiss da ƴan taɓa-taɓan mu. Na san wani na ƙara samu. Na aure raguwa ko kuma saƙon hand. Dakata Abdul, dakata na ce maka. Da uban wani taɓa haka, ba ka kake lallaɓa ni ba kana faɗin babu komai, shine zaka yaudare ni Abdul, shine zaka ce ba za ka aure ni ba? Ke Batul, dakata na ce miki. Ki dakata malama, ni ɗan iska ne da zan aure ki ko kuma zan aure wacce muka gama iskancin mu tare? Menene ban taɓa ba a jikinki? Ban ɗinki ne kaɗai, shine zaki zo kina min maganar banza? To an gaya miki zan aure mace wacce ba kamila ba? Ko kuma an gaya miki zan aure mace mai bayyana tsiraicinta? To ki buɗe kunnenki da kyau. Nitsatsiya zan aura mai tsoron Allah, mai aiki da iliminta. Ba ke irin ki karamar jahila ba, ga sani ga sabo. Ba ke irin ki karamar jahila ga sani ga sabo ba. Ta yaya ma zan bari ki zama uwar yara na? Allah ya tsare ni. Bari in gaya miki, mamata ta yi min mata. Idan kina tunanin zan aure ki cire hakan a ranki. Ni na shiryu, kada ki ƙara kiran wayata. Idan kin ga dama ki cigaba da romansin maza, idan kin ga dama ki shiryu. Babu aure a tsakanina da mace mara tarbiyya, babu wallahi. Na gaya miki duk ranar da kuma kika ƙara gani na a jami'an nan, kika yi min magana, sai na wulaƙanta ki wallahi. Ballaga za kawai, mai bin namiji siyo abinci da shopping bayan iyayenki ba su sani ba. Wani rikitaccen kuka Batul ta saki, tana mai rusa ihu sosai. Gani ya gurin ta fara ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Batul, na shiga uku. Allah ya tsine wa mai yaudaran maza. Gaba ɗaya kwakwalwarta ce ta shiga hasko mata maganganun sanada. Batul, ina ƙaunar ki, kin san zan aure ki. Kowa ya shaida a cikin jami'an nan, mutuniyar arziki ce ke. Kowa ya san kina da tarbiyya ga kyau ga nutsuwa. Dan Allah ki amince da zuciyata. Ki ba wa ƙaunata matsuguni a cikin zuciyarki, mu zama abu ɗaya. Wani sabon kuka ta fashe da shi tana tuna las maganar tasu da Abdul ɗin. Muna fa gama makaranta za a tura iyaye, dan Allah ki bannan dan taɓa ko da su ɗaya ne. Kada na zauce my baby. Na san ke ma kina so ai, wallahi zan aure ki, kin san yadda nake son ki. Please my wife. Sabon kuka ta fashe da shi sosai kanta na wani sarawa. Daga can bayan hostel ɗin zaune, na ga wasu mata kowacensu tana ɗauke da shisha tana zuƙa, wasu kuma wata hoda fara a gabansu. Batul ce da ƙaraso gurin da kyar tana ganin wani juye-juwa.
Tana zuwa Ummu Salma ta miƙa mata syrup. Tana faɗin, "Kora da wannan ƙawata, maza ki kora kada maza su haukata miki. Kora ki da sanyi cikin ranki, damuwar ki za ta kau." Habbatul ta kai hannu za ta karɓa sai ta tuno kalmar Abdul, mara tarbiyya. Me zan yi da mara tarbiyya wacce ta sani ba ta aiki da sanin nata? Sakin kwalbar ta yi tana kuka sosai. Wata daga cikin matan auren ce ta ce, "Ki ko yarinya, ki sha ki wanke takaicin kwakwalwarki mana. Kwakwalwarki za ta dawo sabuwa, za ki zama fresh yarinya." Fresh ɗin uban wa, ba ku san lalata rayuwar ku kuke yi ba. Allah ya isa shan da ne so ɗaya. Iyayenmu sun biya mana mu zo makaranta, wannan za mu saka musu da shi. Wannan ne abin da za mu saka musu da shi. Ba ma tunanin gobe mu, wani kamilin namiji ne zai kaunace mu a yadda muke? Yawan ku a nan kuna da aure kuna da yara, saboda abin da bai kai ya kawo ba, kun mai da rayuwar ku wata iriya. Ba ku tsoron haɗuwa da Allah. Kuka ta ƙara fashewa da shi tana barin gurin. Inda ta kwallafa wa kanta aure yanzu yaya za ta yi? Kusan da ta isa gida, bata bari Hajiya ta ganta ba. Har wajejen ƙarfe 8. Rahinat, wai na Batul ta shiga ne, tunda ta dawo ban ganta ba. Wallahi Hajiya kuka take ta yi, ni ma bata kula ni ba. Juyin duniya na tambaye ta muke damunta. To Allah ya kyauta. Bari ni naje, ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Ko da ta karasa cikin ɗakin nasu, tare da ita ta sun koyar da kanta tana kuka. Hajiya ce ta karasa har bakin gadon nasu. Hannunta ta sa ta taɓa kafaɗarta tana ambatar sunanta. Batul, me ke daminki? Wato hatta kai kin girma kin fara ɓoye min abu ko? Kallon Hajiya ta yi ta sa kuka. Tana saka kanta a kafaɗarta. Haba ƴar auta, menene na wannan kukan ne? Ɗazu Umar ya ce min ya kira baki ɗaga ba. Duk ya nuna min damuwarsa. Ashe ke kina nan kina kukan da ba zai miki magani ba. Wani abin da ya faru? Ko kun samu matsala da Abdul ne? Ko makaranta ce? Hajiya ya ce ba zai aure ni ba. A cikin ranta Hajiya ta ji wannan maganar tata, bakin ciki falaranta. Amma da ke uwa an santa da taimakon yaranta da ƙarfafa musu gwiwa. Sai cewa dai, ki daina kuka kin ji? Haka Allah ya kaddara miki. Ki ta addu'a. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Hajiya dan Allah ku yi min aure, ta faɗa tana ƙara rusa kuka. In lokaci ya Batul za a yi miki. Ki dai ki ta istighfari kin ji? Kina addu'a. Kuma sai ki ga Allah ya dubi lamarinki. Murtala, kamar yadda na gaya maka shirinmu na gaba akan Umar ne. Jiya da tije ke gaya min yana nan dawowa ya gama karatu. Ina so a lalata min rayuwarsa. Murtala ya bi maza ya bi mata, ya zama dila na masu kayan maye. Ba na so a raga masa. Sannan ina so ka nuna wa Hajaru bata isa ba, bata kai ba. Ina so ka tabbata an kashe mata aure. Umarninki shine abin bi mata. Ba na son na ga Hajiya Fulani tana farin ciki. Ita kuma wannan yarinyar tata ina so ta mata a gaban ta bata yi aure ba. Hajiya to ita wannan Rahinat din fa. Wannan kasara ta zan yi, mai gadi zan saka da tije ya aura mata. Murtala ne ya sabura ya ce, ina laifin ni? Wani kallo ta masa ta ce, me kake nufi? Wa? Me kake nufi ne Murtala? Babu komai Hajiya. Kawai na yi magana ne. To fa, ko da na ji. Ta faɗa ranta na mata zafi. Maryama wannan ce magana ta ta ƙarshe, ban amince da sojiri ba, kamar yadda na gaya miki. Wannan karan wallahi wallahi zan ɗauki mummunan mataki wallahi Allah. Amir Shima, sai dai ka ɗau matakin da duka ga dama wallahi. Sai na je, ta faɗa tana jinjaka hannunta tare da ɗaukar makullinta ta yi waje. Idanunsa ya zuba mata, ransa yana ƙara ɓaci, ganin duk irin maganar da yake mata ba ta sauraron sa. Wayarsa ce ta ringin cikin mutuwar jiki da nuna damuwa, yayi fikin yana karawa a kunnensa. Ambaton Allah da ya saka shi sauran barin fat ɗin. Matan amininsa ne suka mutu, sun taho daga Abuja zuwa garinsu. Kusan da ya je har an kai su gidansu na gaskiya. Alhaji Abubakar ɗin kuma yana asibiti kwance. Allah ya ji kan iyayenmu. Kamar yadda muka sanar da ke madan, wannan aiki riski ɗinsa ya fi yawa. Kowa ya san aiki ne da ya fi kowanne aiki wahala da kuma rashin tabbas. Wannan su ne takardun da zaki saka hannu, shi da kin amince ki, rai ko aka san haka. Sanda zan baki shawara, duba da shekaru sun ja da kuma yanayin kyan jikinki. Babu mai ciwa kin shekaru 40 da kin haƙura da aikin nan. Ko da maganin ƙiba kike so zan iya taimaka miki da shi. Doctor, baka da matsala, na amince 100%. Kuma dan Allah ka riƙe shawararka. Okay madam, yau za a yi miki zuwa ƙarfe 3 na dare. Za mu miki wasu allurai da wani ruwa da za mu saka miki. Murmushi ta yi tana hango kanta kamar su Kim Kardashian. Sannan ya dawo gidan, fat ɗin Hajiya yayi. Ko da ya shiga, Batul da Hajiya da Rahi duk suna zaune. Rahi tana goye da Amal. Sallama yayi ya shigo. Hajiya ce ta yi masa sanda zuwa, sannan Batul. Rahinat ko tsugunnawa ta yi har ƙasa ta ce, "Sanda zuwa Abba." Daga mata hannu yana mai kau da kansa. Ya rasa menene wannan abu da yake ji a tattare da yarinyar nan. Hajiya zan samu abinci? Na je gidan rasuwa ne, matan Abubakar ne suka yi hatsari. Allah ya ji kansu. Da zu dattijo ke min waya. Sai mu shirya mu je ko har Maryama. Rahinat, shiga ki sanar da mama. To Hajiya ta ce. Wani kallo ya mata sannan ya ce, kuma ki suturta jikinki. Hajiya kina barin yarinyar nan tana fitowa anyhow, babu shiga ta kirki. Na yi mata faɗa Ahmad ai. Ita yarinya ce sai ana nuna mata. Haka ne Abba, ana kula sosai kuma suna kiyayewa.
Rahinat na shiga ɗakin, hijabin da ta ɗauko, hannun ta riƙe da Amal, ƙarasawa ta falo ɗin ta ajiye Amal kusa da Hajiya. Wani sassanyen kallo a baya zuba mata. Ganin hijabin nata bai kai har ƙasa ba, ya saka shi zuba mata idanu. Cikin wata iriyar murya da bai san yana da ita bai ce, "Can't you change that hijab?" Hajiya ce da ya saurin taro numfashinsa da faɗin, "To ai hijabin nasu duk haka suke, da yake ma na Batul ne na saka ta bata." Kasa ɗauki idan sai daga kanta. Kawai Batul ta tsinkaye muryarsa yana faɗin, "Ta shige ciki sanar da Fatima, ita ta dawo." Hajiya ce ta kalle su ba tare da ta ce komai ba ta ce, "Rahinat, zuba wa abban naki abinci, ya ce azumi yayi." "To Hajiya, a soya masa dankali?" Manyan idanunsa ya zuba mata da ta sauran sauke kanta ƙasa. "No, abinci is okay. Sai dai ɗan ruwan shayi if zan samu." Tom ta faɗa, tana ƙara sawa kicin ɗin. Haka Allah kwana biyun nan diriri cewa take idan yana mata magana. Komai ta shirya akan tire ta kawo masa, sai da ta ajiye ta kalli Hajiya ta ce, "Shikenan? Ki da yake ta murna idan abin naki ya zo, za ki nuna masa sakamakon jarabawa ki. Ki je ki ɗauko ki nuna masa." Murmushi tai da ya sa a ba wani limshi ido yana jin yadda tsikar jikinsa ke wani mummiƙewa. Cikin mintuna da ba za su gasa 5 ba zuwa 6, sai ga ta da takardar ta. Har ƙasa ta tsugunna ta miƙa masa. Dani ya nuna mata gefen kujerar da yake zaune. Fahimta abin da yake nufi ya saka ta sauran zama tana miƙa masa kujerar. "O ni Fulani, Rahinat, kunya nan ta isa. Ki dinga sakin jikinki mana. Ke da abban naki?" Da ta gama ihun idan ka zo za ta yi proud ɗinta. Yanzu kuma ga ka a gabanta da kyar take yin magana. Murmushi shi ma a baya yana shan shayi. Sai dai duba sosai ya ga English ne har yanzu bata iya ba, ta ci 40 over 100. Kallon ta yana nuna mata takarda alamar yaya haka. Idan ta dan juya tana zuba masa su. Cikin ransa ya ce, "Ya Allah, wannan yarinya. Abba, insha Allah next time zan yi ƙoƙari." "Masha Allah, haka nake son ji. Yanzu zaki iya zama school din ko na canza miki?" "Abba, ina son makarantar, please." "It's okay. Yaya Islamiyya? Hope kina karatun. Yanzu izin ku nawa?" Yadda ya maganan nan sai kawai dinga hasko mata dattijan da suka je da Inna Ai, wato Modibo. Kawai sai dai a ce a baya fi shi jin daɗi da ɗan jiki. Izin mu 20 yanzu, kuma yana da hadda izu 12 yanzu. Allah ya miki albarka, tashi ki je. Amal ce ke ta miƙo mata hannu alamun ta ɗauke ta. Tana son kuya za ta ɗauki Amal, ta raɗa wa Hajiya magana tana dariya ƙasa ƙasa. "To Ahmad, ka ji ɗiyar taka ta ce Amal ɗinta ba ta da kaya. Dan Allah a ba su kuɗi su je su yi siyayya." Murmushi ya ce, "Gobe su shirya sai na kai su." So sai ya ƙara jin daɗi a cikin ransa yadda take kallon masa da yarinya. Wata nutsuwa ya ji tana saukan masa. "Ahmad, dama akwai magana da nake son yi." "Allah ya sa lafiya, Hajiya." Da kusan lafiya, kusan aka san haka. Kwana biyar uwarka tana cikin damuwa. Yau da na tarar da ita tana ta kuka. Dare ne take gaya min ko Islamiyya ita bata je ba. Har na tambaye ta ko lafiya, ta ce ai kuka take ta yi. Na sami ta mun yi magana take sanar min yaron da suke soyayya Abdul ya ce ba zai aure ta ba. To Hajiya, menene abin damuwa a ciki? Allah ya kaddara ba mijinta ba ne ba. Allah ya sa hakan shi ya fa alkhairi. Amin Ahmad. Duba da duk ƙawayen nata sanya aure za ta damu, duk da shi aure lokaci ne. Amma da su take ce min ita a yi mata aure, aure take so. Mamaki ne ya kama Aba yana daga idanunsa ya duba Hajiya. Tabbas yadda na gaya maka hakan ta gaya min, kawo ko dole hankalinta ya tashi. Shiru ya bai ce komai ba. Mutum na ƙara sawa faɗin mama zaune ta kanta alamar tana gyaran salad ne. Sakon Hajiya ta gaya mata, har ta juya mama ta ce, "Ke kuwa Batul, wani irin bakin jini ne da ke dan Allah? Ni fa ko ƴan samarin nan ban ga suna zuwan miki ba. Ko dai suratul Yusuf za a rubuta miki, ko kuma kina biye biye ne. Sa'annin ki wasu har da yara uku yanzu." Mama kenan, ai shi aure lokaci ne, idan lokacin sa ya babu mahalukin da ya isa ya hana. Tana ƙarasa faɗa ta tafiyar ta. Ƙarfe 3 daidai, yadda take jin wayarta tana ruri ta tabbatar mata da Ahmad ne, tsaki tai ta kashe wayar. Wata allura suka fara yi mata, sannan aka shiga ɗakin tiyata da ita. Salma tana kwance akan kushin 3-seater a main palo. Malam ya nokin, ta tashi da sauri ta buɗe ƙofa. Sannan Malam Bala, "Yawa madam, ga kwanukan na dawo da su. Akwai kuma kuɗi a ciki, saƙon tukuici ne daga abokan yallaɓai. Sun ce a yi miki godiya, sun yaba girki." Ya ƙara shi magani na murmushi tare da miƙa mata kwandon hannun shi. Ta Musa fuskar ta cike da fara'a da ke nuna ta ji daɗin maganar Malam Bala. Ta ciro kuɗin ta ƙirga su 80,000 cif. Ta zaro 10,000 ta miƙa wa Malam Bala. Gami da faɗin, "Gashi Malam Bala, kai ma ka je ka sha shagalinka." "Godiya nake ranke daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki da wadata, Allah ya baki da yallaɓai." So sai ta ji daɗin wannan addu'ar tashi, musamman ta ƙarshen nan. Don haka ta ƙara faɗaɗa murmushinta, ta amsa da amin summa amin. Na gode da wannan addu'ar taka Bala. Ni ke da godiya ranke daɗe. Malam yi magana tare da barin wurin, yana tafiya yana ƙirga kuɗin shi. Salma ta wuce kicin ta kai basket ɗin, kana ta dawo falo ta zauna, farin ciki kamar zai kashe ta. Ji take kamar shine mataki na farko na nasararta na karkato da hankalin barista gare ta. Saboda haka ta yi wannan opportunity ɗin ta sake masa dinner, tuwon alkama da miyar ɗanyen kuɓewa. Ta ji busasshen kifi da tantakwashin rago.
Ta soya mishi man shanu sabuwar suya. Kun san sabuwar suyan man shanu duniya ne. Musamman ranar da kika soya shi zaki ci shi. Abin ba a cewa komai. Duba da kallon abincin da ta girka masa, sai kawai ta haɗa mishi cucumber drink. Ta zuba zuma kaɗan. Dama gogon naku baya shan sukari. Tana kammala arranging table ana kiran sallan magariba. Da haka ta wuce bathroom ta darje fatarta. Ta fito ɗaure da brown towel, jikin da sai fitar da kamshin turaren wanka na shower gel yake. Direct ta wuce gaban wardrobe ɗinta, ta ciro long hijab haɗe da zani ta saka, kana ta yi sallah. Sai da ta sallaci sallar isha'i, ta yi shafa'i da wutari, sannan ta tashi ta linke prayer mat ɗin, ta wuce gaban dressing mirror, ta ja stool, ta ɗauki ɗaya daga cikin lotion da ke kan mirror nata. Ta mulke fatarta, yayin da skin ɗinta sai wani kalar glowing yake yi. Simple makeup ta yi, dama Salma ma'abuciyar son kwalliya ce. Ta lips ɗinta da pink color lipstick, wanda ya ƙara wa lips ɗin nata kyau, sai sheƙi suke yi. Wata pink half cotton gown ta saka, ta sauka mata iya gwiwarta. Rigan ya bi jikinta ya lafe, very soft da shi. Za ka ma iya kwanciya bacci da shi, ba zai takura maka ba saboda taushin shi. Tsinta kanta ta da cire ribbon ɗin kanta. Ta saki su kanta ya sako a kafaɗanta. Ta bi jikin gown ɗin tana fesa kalolin tararruka, ya subhanallah. Nan take ta harzike da wani kalar kamshi mai saukar da nutsuwa, haɗe da awon gaba da ruhi da gangan jiki. Duk wani lafiyayyen namiji. Tana cikin rufe fafin bottle, Ruslim ya shigo, wanda dawo shi daga Islamiyya kenan. Ta yi saurin mai da bottle ɗin ta ajiye, gami da ware masa hannuwanta. Ya shiga jikinta, ta yi mishi kyakkyawar runguma tare da bashi peck a kumatansa hagu da dama. Sannan ta cire mishi uniform, ta ja shi zuwa bathroom, ta yi mishi wanka ta shirya shi cikin kayan bacci. Hannun shi ta kama suka fito. Direct dining room ta wuce, sai da ta zaunar da shi sannan ta zuba mishi abinci ya ci. Ta umarce shi da ya je ya brush ya dawo. Tana zaune akan two-seater a main falo, Ruslim yana kwance kusa da ita. Ta yi mishi matashi da cinyoyinta, a hankali take shafar lallausar suman kanshi mai kama da ta baban shi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ruslim ya bacci. Ta tashi ta kai shi ɗakinsa, ta shimfiɗe shi kan gado, gami da tofe shi da addu'a. Ta dawo falo, kallo take tare da zaman jiran dawowar barista. Ƙarfe 9 daidai ya turo ƙofa. Coat ɗin shi tana rataye a kafaɗar shi. Hannun shi riƙe da briefcase, hatta necktie ɗin shi not ne a kwance yake. Da ka kalle shi zaka fahimci a gajiye ya dawo. Sanin muhimmancin sallama ya saka shi mata. Da ba dan haka ba, da yana jin matsayin ta bai kai mata sallama ba. Ta amsa mishi da saurinta, gami da tasowa da nufin ta karɓi briefcase ɗin shi. Wani kalar kallo da ya bi ta da shi from head to toe. Rikitaccen kamshin ta ya awon gaba da shi. Kyakkyawar sura da ta fara tafiya da shi wata duniya ta daban. Bai san lokacin da ya haɗe wasu tsinkakkun yawu ba. Adam's apple ɗin shi suka yi wani irin motsawa. Kusan a tare sauƙi ajiyar zuciya har guda biyu. Wancan tana bin waccan. Duka jikin shi ta mimmiƙe kamar wanda aka mintsina. Ya saurin daidaita nutsuwar shi gami da haɗe fuska. Kokari yake ya bi ta gefen ta ya wuce, dan har yayi taku ɗaya zuwa biyu. Ya tsinkayi muryarta tana faɗin, "Sanda zuwa daɗin Rasulun." Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 28. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci duk wani ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Cutan PCOS cuta ce da ta addabi mata da dama a duniya. Cuta ce da yake da wahalan ganowa duba da alamomin shi suna da rikitarwa. Cutan PCOS wato Polycystic Ovarian Syndrome kenan, cuta ce da ke taɓa sinadarai wato hormones da kuma metabolism na jikin mahaifan mace. Cutan PCOS a yanzu yana ɗaya daga cikin cutan da ke hana mata haihuwa da kuma saka su yawan yin ɓari. Cuta ce da ke da alamomi da yawa kaman yin ƙiba ba tare da wani dalili ba, yawan kasala, rashin bacci, gashi a gemu, saman ciki da kuma saje, ƙuraje a fuska, baya da ƙirji, rikicewar jinin al'ada, ko dai jinin ya daina zuwa gaba ɗaya ko kuma ya ringa ma mace wasa, wato yana zuwa akai-akai, zubewan gashi, yawan kwaɗayi, yawan kamuwa da infection akai-akai, motsi a ciki, ɗaukewar sha'awa, rashin sha'awa, ƙaiƙayin matse-matsi da ma dai sauran alamomin shi. ‘Yar uwa, shin kina da wa'innan alamomin? Ko an tabbatar miki a asibiti kina da wannan cutar? To sha kuruminki domin nesa ta zo kusa. Program ɗinmu na 4 Weeks Reverse PCOS Symptoms Challenge program ne da muke ma mata masu ɗauke da wannan cutar. Muna taimaka musu wurin magance wannan cutar ta hanyoyi kaman ba su magungunan wannan cutar. Akwai kuma Sisterhood Group, wato group ɗin mata masu ɗauke da wannan cutar.
A wannan group ɗin muna yin lecture domin wayar ma mata kai game da wannan cutar, a faɗa musu hanyoyin da za su magance su da wasu abubuwan ma da ka iya zuwa. Sannan akwai PCOS and hormonal imbalance reversal. Sannan akwai fertility treatment. Domin tuntuɓar mu, za a iya samun mu a shafinmu na yanar gizo na sada zumunta a WhatsApp ta wannan numba kamar haka: 08109388227. Za ki iya tuntuɓar mu a sauran shafukanmu na sada zumunta mai suna Lafiyar Mata TV. A TikTok muna nan Lafiyar Mata TV, YouTube Lafiyar Mata TV da Instagram Lafiyar Mata TV.